Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Shekara na 2025, ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar yau inna Laraba ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi wata ganawa a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da ministan harkokin wajen ƙasar Misra, wato Egypt, cewa da Badar Ahmed Muhammad Abdullati, wanda ya zo domin ganawa da shugaban kasa a fadarsa, musamman ma gaisuwa ke ta ban girma da isar da gaisuwar shugaban ƙasar Misra kan alaka da ke tsakanin ƙasar Nijar da wannan kasa ta Misra. Badar ya zo ne a cikin wannan kasa ta ta Nijar domin kaddamar da wani shiri musamman na bunƙasar tattalin arziki tsakanin ƙasar Misra da kuma ƙasar wato Nijar. Taron da ya gudana a wannan rana ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin kasuwanci, cewa da Abdullahi Saidu. Mr. Badar ya gode ma shugaban kasa kan wato muhimmiyar alaka da ke tsakanin ƙasar Nijar da wannan kasa ta Misra, musamman ma inda ya bayyana gamsuwarsa da farin cikinsa kan yadda ya samu kyaukyawan tarbo a fadar shugaban kasa a wannan rana ta Laraba. Daga nashi waje, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi da tattalin arziki na wannan ƙasa ta ta Nijar, a ranar yau ina Laraba ne ya jagoranci buɗe wata kasuwar baje koli da ke bayyana ƙoƙarin iya mata da matasa kan wato sana'ar aikin hannu domin dogaro da kai. Wannan shirin da ke gudana a nan babban birnin Yamai a Palais des Sports da ke nan tsakiyar birnin Yamai. Shirin da FONAF ke gabatar da shi a kowace shekara. Wannan karan shine karo na tara da suke gabatar da shi da zumuwar bunƙasar da tattalin arziki na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, da kuma yin kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin matasa da mata da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya saka himma kan fasahar da Allah Ubangiji ya bashi, na ganin cewa ya baza ta domin taimakon kan shi da al'ummarsa da kuma ƙasa baki ɗaya. Yayin ƙaddamar da wannan shirin da ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai Janar Asuman Abdu Haruna da babban magajin da'irar birnin Yamai Kanal Bubakar Sumana Garanci. Firaminista Ali Muhammad Lamin Zaina a jawabinsa na lale marhabin ya gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba FONAF fasahar kirkiro da wannan shirin, musamman ma inda ya bayyana cewa gwamnati na ƙoƙarin ganin cewa ta bayar ta gudunmuwa wajen bunƙasar tattalin arziki da kuma bayar da gudunmuwa wajen kama ma mata da matasa kan wannan shirin na ganin cewa kowane matashi da mata sun koyi sana'ar ake hannu domin dogaro da kansu. Yayin da wasu daga cikin waɗanda suka ribanci wannan shirin na FONAF sun bayyana gamsuwarsu da jin daɗin su akan wannan shirin, ga abin da suke cewa.
Entreprise ce wanda na ɗan jima ina faɗi tashi a kai, sai bara na samu na shiga foire na FONAF. Na yi exposé produits locaux kamar su gâteau du mil, gâteau de maïs da sauransu. Yanzu wannan foire in na samu ta mini permettre na samu subvention na PNUD da formation bisa kan couscous na trois céréales da teinture da sauransu. Gaskiya tun da na samu wannan formation in da subvention, na samu na yi régularisant entreprise ina. Sannan kuma régularisation ina ta sa ina ba da horo ga wasu matasa su ma, mata da maza duka, ina ba su horo biskan duk abin da na koya. Kuma alhamdulillah, mun gode ma PNUD, mun gode ma FONAF, mun gode ma duka autorité. Allah ya saka da alheri.
Mun gode ma Allah, mun gode ma FONAF. Lokacin da FONAF ta neme ni, wanki nake yi, ina wankin kaya. Amma alhamdulillah, na gode ma Allah, na gode ma FONAF da ta taimake ni, aka mana formation, aka koya mana kayan aiki. Na gode wallahi, kwara kwara, Allah saka da alheri. Kuma ina zuwa ina koya ma wanda ba tsaya ba, kuma ina koya ma marayu, yara wanda ubansu ya mutu, kuma ina koya musu, kuma ina koya ma yan ƙauye kai kai kusa wata mara alƙawarin mara ɗaka, ina kama musu, ina koya musu, suna murna, suna godiya da FONAF. Allah Ubangiji, Allah saka mu FONAF da alheri. Mun gode, mun gode. Allah ya saka gama lafiya, mun ji daɗi. Kuma ina muna so su ma wanda ke aikin cikin FONAF, su ma Allah ya sa gama lafiya. Kuma mu ma muna jin daɗi, kuma ga kayan mu nan mun kawo tsari, mun kawo ɗinkuna na yara na ma koya ma yara suna, mun kawo, kuma mun kawo bisitar hatsi, mun kawo bisitar na wake da wasu abubuwa da yake hannu. Muna ta koya mutane, suna jin daɗi, suna murna. Mun gode wallahi, alhamdulillah, zakar ya kwanta. Yan uwana ma ina taimaka musu, ina taimaka mai uwana, su ma suna jin daɗi. Mun gode ma Allah, FONAF mun gode mata.
Alhamdulillah.
Idan ba ku manta ba, tun a ranar 16 ga wannan wata na Yuli, ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba ya kaddamar da wani shiri musamman zuwa ga gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Asuman Abdu Haruna. Shirin wayar da kan al'umma kan mahimmancin zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa. Wannan shirin da a halin yanzu shugabannin gundumomi guda biyar na nan babban birnin Yamai ke ƙoƙarin ganin cewa sun wayar da kan al'umma, musamman ma waɗanda suke jagoranta. A ranar jiya, shugaban gunduma ta biyu, cewa da AD na commune 2, Umaru Ide Isaka, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, suka kasance a nan unguwar Lazare, musamman a Château Tawai-Tawai, domin ganin cewa sun kaddamar da wannan shirin na wayar da kan al'umma da kuma haɗin kan 'yan ƙasa kan mahimmancin zaman lafiya. Yayin wannan zaman taron da ya samu halartar dukkanin masu ruwa da tsaki kan abin da ya shafi wato gunduma ta biyu, masu gari, shugabannin ƙungiyoyin matasa, musamman ma ƙungiyar matasa na unguwar Lazare da ta yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na unguwar Lazare da su fito kwansu da kwalkwatansu domin karrama wannan shirin, musamman ma akan aniyar AD na commune 2, Umaru Ide Isaka, da ke ƙoƙarin ganin cewa ya wayar da kan al'umma kan mahimmancin zaman lafiya da haɗin kan dukkanin 'yan ƙasa. An gudanar da shirye-shirye iri daban-daban, musamman ma wasannin barkwanci da ke yin kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin al'umma da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da haɗin kai don samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A jawabin AD na commune 2, Umaru Ide Isaka, ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, akan ƙoƙarin da yake yi wajen ganin cewa an haɗa kan dukkanin al'umma da wannan ƙasa tamu ta Nijar da aikin yafiya da manta baya da kuma wato muhimmancin zaman lafiya da gwamnati ta sama gaba. AD na commune 2, Umaru Ide Isaka, ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma na unguwar Lazare da wato suka karɓi bakoncin wannan shirin na ranar jiya, da kowane ƙoƙarin ganin cewa musamman ma shugabannin cewa da masu gari, chef de quartier, da shugabannin ƙungiyoyin matasa da su yi ƙoƙarin wayar da kan al'umma kan mahimmancin zaman lafiya da kuma haɗin kan 'yan ƙasa, inda ya yi kira zuwa ga dukkanin wato al'umma da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa bayar da haɗin kai zuwa ga jami'an tsaro da su ba da haɗin kai idan sun ga wanda ba su yarda da shi ba, su bayar da shi zuwa ga hukumomi domin su zo su don gudanar da binciken kwakwaf don kare wannan ƙasa tamu ta Nijar da miyagu da ke ƙoƙarin ganin cewa sun tayar da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Inda daga bisani kuma abokan aikinmu suka yi hira da wasu daga cikin waɗanda suka tsara wannan shirin da ma waɗanda aka gayyata albarkacin wannan zaman taron da ya gudana, ga abin da suke cewa.
A sanin kowa ne, ƙasarmu Nijar tun wani ɗan lokaci tana fuskantar matsaloli daban-daban, abin da ya shahi ta'addanci, ya shahi barazana, barazana musamman ma wadda maƙiyan ƙasar Nijar suke yi ma al'ummar Nijar, cewa da waɗanda kowa ya san su, ƙasashen Turawa da sauransu, da suke muna barazana ta cewa sai sun ɗauki duk matakan da za su ɗauka don saboda su tada zaune tsaye a cikin ƙasarmu, saboda su gurɓata yanayi na tahiyar da al'amuran milki a cikin ƙasarmu. To ko in mutum ya yi maka irin wannan zancen, ya kamata ka tashi tsaye ga kanka. Don shi yasa muka zo wajen 'yan uwa mu tunatar da su cewa da dole ne ala tilas mu tashi tsaye ga kanmu, mu so juna, mu cuɗayi juna, mu gudu tare, mu tsira tare. Tunda in babu haɗin kai tsakaninmu, maƙiyanmu masu neman su zo su kawo mana tada zaune tsaye za su samu nasara. Amma idan muka haɗa kanmu, muka yi ma juna ladabi, muna ma juna biyayya, muka nuna ma juna soyayya, to ba yadda za a yi wani ya zo ya shiga tsakaninmu ya kawo mana tashin hankali. Dan shi ne ya sa muka ce, kamar yadda Malam Bahaushe ya ce, sai bango ya tsage kaɗangare yake samu ya shiga. To a Niger, musamman a da'irar Yamai, ba ma bari ba bangon ya tsage. Kanmu haɗe, tare ne muke, kuma za mu ci gaba da zama tare da yi ma juna ladabi da biyayya da son juna. Kenan a hakan nan muna sa ran cewa za mu cimma gurin da aka sa gaba na kwanciyar hankali da zaman lahiya.
Ƙasa in ba ta da lahiya, babu zuwa aiki, babu mata su je zuwa neman abincin bakinsu. Jama'a mutanen Commune 2, mata gare ku zan magana. Mata ku ke iya sa kwanciyar hankali cikin gida, waje, ko ina kuna iya sa kwanciyar hankali.
Kuna iya sa kwanciyar hankali ga yaranku, kuna iya sa kwanciyar hankali ga mazanku. Kenan mun ba ku zama ambassadrice da bakin yau ku duka mata, kowace ta yi nata ƙoƙari na ba da conseil kin a zo a yi zaman lahiya. Zaman lahiya abu ne mai mahimmanci. Kamar yadda abokiyar tahiya ta faɗi, in kana cikin gari zamne ko kana cikin gidanka, ka ga abin da baka yarda da shi ba, kai ƙoƙari, akwai jama'an tsaro, kai ƙoƙari ka tai ka ce akwai abin da na gani da ban yarda da shi ba. Tsaye suke sojina kamar haure suna kamawa. Kenan abu guda ne ya kamata mu ba su gudunmuwar shi, mu kama musu da abin da muka ga ba mu yarda da shi ba, mu zabura mu je mu faɗa musu. Shi kaɗai ne muke iya yi musu. Shi zaman lahiya, abin da yasa ake son shi ƙwarai, mai mutanen daga son su kawo mana hari, in suka ga mun gama kanmu, mun zama tsintsiya maɗarminta guda, Allah ba zai ba su sa'anmu ba. Amma in muka ce muna cin juna, wani na can na hangen mu shi kawo mana hari, ba mu shirya kanmu ba, kenan munafuki ya ga dama ya shige mu. Kenan mutane mu ma kanmu tasiri, mu so juna, mu ƙamnaci juna, mu daina hassada juna. Wanga yaƙi da ake so a kawo mana ba babu shi ba ne, akwai shi. Kenan ya kamata duk wani abu da gare mu na rashin son juna, mu maida shi de côté, mu zo mu zamna, mu maida kanmu tsintsiya maɗarminta guda, mu yaƙi wannan mutanen da so su yaƙe mu.
Idan mun je a jihar Tawa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tawa, Kanal Manjo Suleiman Ahmadu Musa, ya kasance a barikin 'yan sanda na birnin Tawa domin ganin wasu mutane guda shida da wato jami'an tsaro suka kama da ke sarandin mai, ciki har da mutum uku da ke sayar da mai, musamman ma cewa da pompiste à station. Wannan ya je ne domin ƙarfafa ma jami'an tsaro da kuma bayyana godiyar gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, akan wannan ƙoƙari da jami'an tsaro suke yi. Abokan aikin mu na birnin Tawa, Sanusi Fala da Abdulrahman Isaka, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A lokacin da ya isa barikin ofishin 'yan sanda ta nan birnin Tawa, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, yana tare da rakiyar tawagashi wadda ta haɗa da gatan al'umma, wakilan jama'an tsaro, inda sun ka samu kyakkyawan tarbo daga babban darakta ma'aikatar ofishin 'yan sanda ta nan birnin Tawa, Kwamishina Yakubu Rabi'u Nomau, kafin su samu karramawa ta taken polisai. Shi dai wannan sakamakon aikin samamen an samu waɗansu cikakkun bayanai ne, shine ya ba da damar nasara cafke waɗannan miyagun ɗiya masu sarandin man fetur ta barauniyar hanya, mutum shidda, daga cikinsu akwai mutum uku masu aiki station. Ɗaya daga cikin jama'an tsaron 'yan sanda ya mana ƙarin bayani yadda lamarin ya wakana kamar haka.
Aiki ne aka yi wanda aka samu labari na musamman wanda yake ba da cewa akwai mutane wanda suke zuwa daga wurare wanda akwai matsaloli na tsaro, su zo nan garin Tawa su sayi mai su kai shi wancan wurin. Allah kuma ya sani, kowa ya sani wancan wurin akwai matsaloli, akwai matsaloli na tsaro. Kuma an sani mai aka kai shi can akwai risk na ya faɗa hannun 'yan ta'adda. Dukka wannan jami'an tsaro na garin Tawa suka gamu suka yi aikin nan, shine ba dama aka samu wanga biduduwa na essence 36. Donc an kama mutum guda da mota wadda kuke gani wagga Land Cruiser, akwai bidon 20 a ciki. Akwai kayayyaki wanda kuke gani na pièces détachées ne na mota na motuna. Akwai mutum biyu wanda kowanne yana saman moton shi, kowanne an kama shi da bidon takwas na mai. Duka biyu za su taya, masu motunan su a Falla suka ce za su taya. Muna nan muna bincike, dole sai mun ƙayyade lalle ina ne wannan man za a taya. Shi mai mota Taza ne ya ce za a taya. Mai abun da ya faɗi ne, duk bincike ne zai ba mu dama mu sani a taƙaice ina ne wannan man za a taya.
Daga nashi wajen, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, a lokacin da ya ɗau jawabi, ya yi amfani da wannan daman ne domin jinjina ma jama'an tsaro akan ƙoƙarin da suke yi ko da yaushe, ba dare ba rana, kare lahiya al'umma da dukiyoyin nasu, al'umma su kwanta lahiya su tashi lahiya. Shi ma gatan al'umma ya ɗauki niyya za a bi hanyoyin da duk sun ka kamata Doka ta aikinta. A ƙarshe dai, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, ya yi amfani da wannan dama inda ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce da dama a cikin ma'aikatar barikin ofishin jami'an tsaro na 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin Kwamishina Yakubu Rabi'u Numa, domin gani da ido da saurara yadda ma'aikatan suke ta da ayyukan nasu. Gwamna ya ji daɗi ƙwarai, ya yaba akan aikin da polisan suke yi.
Idan mun dawo kan fagen addinin Musulunci, inda a ranar yau inda Laraba ne wasu daga cikin malamai, musamman ma na haɗakar ƙungiyoyi na addinin Musulunci na Reda da kuma zawiyoyi, suka gabatar da wata sanarwa zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan taron da ya gudana ne a nan cibiyar ƙungiyar Association Islamic da ke nan babban birnin Yamai, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Jibril Hassan Karanta, inda malaman suka yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da su kasance a shirye, domin ranar 26 ga wannan wata na Yuli za a gabatar da addu'o'i game da kunuti da sallah tare da addu'o'i da karatu na Alkur'ani mai girma, domin roƙon gyalla Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da damana mai albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Sanin kowa ne magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar sun ware ranar 26 ga wannan wata na Yuli a matsayin ranar da za a kai kuka zuwa ga Allah maɗaukacin sarki da ya shiga cikin lamarin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Miyagu da masu makirki da masu wato nuhin wannan ƙasa ta ta Nijar da sharri, Ubangiji ya maida musu makirkin su. Allah shi tabbatar da alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Akan haka ne abokan aikin mu suka jiyo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin malamai na addinin Islama.
Na farko, yawaita addu'o'i da alkunut a ranar Juma'a 25 ga watan Juye, wato jibi kenan banda gobe. A ko'ina a cikin faɗin ƙasarmu ta Nijar, muna kira ga limammai, dama suna yi, a ci gaba da yi, a yawaita saboda wannan ƙasa tamu, saboda jami'an tsaronmu da sojojinmu, Allah ya ƙara musu ƙairin gwiwa don ƙare ƙasarmu. Na biyu, ana shaida ma al'umma su yawaita karatun Alƙur'ani da addu'o'i. Saboda mi? Saboda neman zaman lafiya da haɗin kai tsakanin 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya, kuma ya zamanto shine kuma wani makamin wanda za mu yi amfani da shi don mu sa maki ya juya ya tabbata lalle ba zai iya cin nasara ba kan wannan al'umma. Na uku, ana kira ga mazaunan Yamai da kewayenta, mazansu da matansu musulmi, rana Asabar ana kiransu daidai ƙarhe 10 na safe za a yi babban.